Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Alhamdulillah, domin zuwan 'yan uwana ya ƙara min samun kwanciyar hankali, inda likita ya bayyana ƙarin samun lafiya na a cikin 'yan kwanakin nan. Anty Safiya ta nuna farin cikinta sosai ga irin riƙon da 'yarta ta samu a gare ni, wanda suke cewa abin da suka gani duk da ba a gida nake zaune ba, ya gamsar da su domin yarinyar duk abin da za ta faɗa sai dai ta ce mamana. Amma ga shi su Mama Ladi da Anty Mariya sun nuna cewa yarinyar ba ta a cikin walwala sosai. Amma sai ga shi sun zo sun ga saɓanin hakan don sun tabbatar da irin riƙon da nake wa yarinyar. Anty Samira ta ce, wallahi Anty Mariya ba ta da halin alheri. Don me mutum zai ƙi faɗin gaskiyar abin da ya gani, don sharri kawai? Sun zagaya gidan abokan arziki sun gaisa da su ta ko'ina tare da ɗan zagayawa gari. Inda Fattu ce ta yi musu jagorar wannan fitar. Sun ɗan sayo abubuwa buƙatunsu da suke so. Kwana 2 suka so su yi amma sai Yaya Abubakar ya ce su dakata har zuwa ranar Thursday ko Friday su tafi. Kamar kullum sun zo ziyarar namu. Kamar kullum sun zo mun yini a tare da za su tafi ne tafiyar nasu ya yi daidai da shigowar Yaya Abubakar. Inda yake cewa Yaya Mustapha ya karɓi key ɗin motar shi ya kai su gida. Yaya Mustapha ya ce ba zai iya gane gida ba kuma ba wai ya iya tuƙin mota ba ne sosai. Baba Wada ne ya shigo aka ba shi key da ya kai su ya ba wa Lawal mijin Fattu key ya dawo ya ɗauke shi. Bayan tafiyarsu na zauna daga ni sai yayana a ɗakin wanda aƙidar shi ce duk dare zai zo ya zauna da ni har zuwa wani lokaci. Yau ma kamar kullum. Bayan tafiyar 'yan uwanmu muna zaune ni da shi yana ta aiki a cikin system ɗin shi da ke a gaban shi. Na ce yaya, ya amsa da uhum. Na ce yanzu me za mu sallami su yaya da shi idan za su koma? Tunda shi Yaya Mustapha bai taɓa zuwa nan ba sai wannan karon. Bai ba ni amsa ba, na san da wannan halin nashi ba wai bai ji ni ba ne ba. Kawai dai time ɗin ba da amsar ne bai yi ba. Kusan minti 10 na ji ya ɗago kai ya ce, "I, me kike son a ba su ke?" Gyara kwanciya ta na yi yayin da na ɗan fito da Gyara kwanciya na yi yayin da na yi ɗan fulo da gefen jikin shi na ce ni dai gaskiya na ga ya kamata ka samu alheri mai ɗan tsoka ka taimaka wa yayyenmu maza. Bai tanka min ba sai ci gaba da yi da ayyukan gaban shi a cikin system ɗin shi. Can na ji ya ce Mina, na amsa da na'am yayana. Ya ce motata wacce Hamza ya buga kwanaki tun da aka gyara ta ban shiga ba, ina ga sai a ba wa Mustapha ita ko? Ai ban san lokacin da wani cakumo mai wuya ba na rugungumo shi zuwa jikina ina cewa wayyo yayana na kaina. Allah ya ƙara rufa maka asiri. Ido na ga ya ƙura min kamar mai mamaki har na ɗan tsargu sai na ji ya ce Minatu kin manta ne kina bed rest ne? Wani irin ihu ne haka don Allah? Na ce wallahi yaya ban san irin farin cikin da nake ji ba ne yau. Yaya Mustapha da mota, ka san cewa shi ɗan gaye ne na sosai dama. Sai na ji ya ce, to su Salis fa da sauransu. Na ce gaskiya ya kamata su ma a duba al'amarin. Na ce a ƙage, yaya, su Anty Safiya fa me za a ba su su? Ya ce mata ne su kuɗi mana su gyara ɗakunansu ko? Ok yaya mun gode, wallahi Allah ya saka ma da alheri. Murmushi kawai na ji ya ɗan yi ciki-ciki ba tare da ya yi magana ba. Da farin ciki na kwana a ranar saboda ina matuƙar jin daɗin a ce Yaya Abubakar ya taimaki mutanen gida. Hakan ya sa shi gane cewa wannan yana ɗaya daga cikin halina ne in dai na ji cewa ya kyautata wa 'yan uwanmu sai ya ga ina jin daɗi da farin cikin hakan. Murna a gurin Yaya Mustapha ba zan iya misaltawa ba don abin da bai taɓa zato ba ne ya faru. 'Yan uwanmu sun dawo a cikin farin ciki inda suke ta murna tare da faɗan irin ci gaban da yaya ya samu. Abin duniya ya kai mata ko'ina yanzu don ba ta taɓa zaton cewa zai iya share ta har tsawon hakan ba. Don haka ta yanke shawarar kawai ta shirya ta koma ɗakinta kai tsaye. Ba don komai ba sai don tseratar da mutuncinta gurin 'yan uwa da maƙiya da suka fara mata shagwaɓe a kan zamanta a gida. Ba ɓata lokaci ta fara shirin komawa.
Ba tare da kowa ya san da hakan ba. Mahaifiyarta ce kawai ke da wannan labarin, don ba su faɗa wa kowa zancen komawar nata ba, saboda ba su san yadda al'amarin zai kaya a can ba. Ana fitowa daga sallar asubahi direban motar da ta shata ya zo suka shiga daga ita sai 'yan ɗiyarta da tarkacen kayanta. Alhamdulillah sun iso lafiya inda suka samu mutanen gidan lafiya. Isowarsu ya yi daidai da dawowar Salawatu daga unguwa. Salawatu yanzu sai harkokinta take yi don gida ya zama nata sai yadda ta yi a ciki. Don Sadiya ita babu abin da ya dame ta da zancen wani gyara can. A cikin mamaki take mata kallon ƙwam don sam bata tsammaci zuwan Fatima a wannan lokacin ba. Salawatu ta yi wani ɗan ƙiba, dama ga ta doguwar mace, sai ta ƙara wani bajewa. Tana ƙoƙarin fakin ɗin mota idonta a kan Fatima wacce ke ƙoƙarin sauke kayanta daga cikin motar da suka zo da ita. Ta fito gidan Hajiya Harka mai sayar da kayan mata yanzu Salawatu. Sai ƙoƙarin ganin ta gyara komai nata don ta samu shiga a gurin oganta. Ita kaɗai. Daidai hanyar shiga cikin gida, Salawatu take tsaye, fuskarta kawai zai nuna wa mutum cewa ta yi baƙin ciki sosai da dawowar Fatima. "Ki ba mu guri mu shige don Allah." Fatima ce ke faɗa wa Salawatu hakan. Daga gefe kaɗan ta ɗan shige inda Fatima ta shige daga ciki da yaranta. Kallon mamakin irin yadda duk ta canza a lokaci guda tamkar ba ita ba ce Fatiman da ta sani a baya. Duk wanda ke a gidan sai kallon mamaki yake wa Fatima, wacce bata damu da kallon da ake mata ba. Tsaf ta gyara fat ɗinta tare da saka ƙamshi kamar yadda ta saba yi a baya. Salawatu wacce abin duniya ya kai mata ko'ina a rayuwarta. Sam bata taɓa tsammanin cewa Fatima za ta dawo gidan ba a lokacin. Amma sai ga shi da rana tsaka ta dawo gidan ba zato ba tsammani ga kowa. Ramatu ce ta fara ganin cikin da ke manne a jikin Fatima, amma sai ta ja bakinta ta yi shiru don gudun kada ta taso. Shigowar Yaya Abubakar wanda ya zo duba lafiyar jikina da sauran 'yan uwar al'ummar Annabi. Dan ɗabi'ar shi ce idan ya shigo sai ya gayar da sauran maƙwabtan da ke a kusa da ni kafin ya ƙaraso gurina. Ya shigo yana sanye da shadda mai ruwan light blue, ɗinkin ba wani mai tsawo ba, iya gwiwa kawai take mashi. Haka ma ɗinkin hannuwar rigar iya gwiwar hannun ta tsaya mai. Hannun shi guda sanye a cikin aljihun shi yana tafe cikin kwarjinin shi da Allah ya ba shi. Ina daga zaune a bakin gado, Gwaggo Abi tana ɓare min lemon da na ce zan sha. Sun gaisa da 'yan tsofaffin suka bar ɗakin don ganin cewa ya dace su ba mu guri a lokacin. Sannu da zuwa na mishi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin jawo farar kujerar robar da ke gefe. A cikin ɗakin wayar shi ta yi ƙara. Wadda hakan wani babban al'ada ce ta koyaushe busy yake wurin waya ko receiving ɗin call. Salawatu ce a layin, sun gaisa take ce mai, "Oga, ashe ka san cewa Fatima za su dawo shi? Ashe ka san cewa Fatima za su dawo yau shi ne baka faɗa mana ba?" Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Fatima, wace Fatiman wai, please?" Ta ba shi da amsa da cewa, "Fatimar ka dai ta nan gidan wacce ka sani mana." Jin abin da yake cewa ya sa ni ɗan ɗago kaina ina duban shi a hankali inda nake ɗan jin muryarta daga cikin wayar tana magana a hasale rai ɓace. Bai ba ta amsa ba sai ma kashe wayar da yake sauraron ta da ya yi. Cikin sakin fuska da nuna jin daɗin jin sun dawo nake cewa, "Fatima ta dawo ne ashe?" Fuska a ɗaure ɗan ɗago yana ɗaga min kai alamar i. Yana cikin wata murya. Ya ce cikin wata murya mai ɓacin rai, "Ni ma yanzu nake samun labari a gurin Salawa." A zuciyata na ce ‘yar ƙyashi kenan. Ta manne. A zuciyata na ce ‘yar ƙyashi kenan. Amma gaskiya Salawatu munafuka ce. Ina ruwanta da zancen kishiya? Ganin irin yanayin da fuskar shi ya nuna ya sa ni ɗan yin shiru na ce a hankali, "To meye dan Fatima ta dawo? Kuma na wani bugu meye kuma dan Fatima ta dawo kuma na wani bugo maka waya? Dama Fatima ba matarka ba ce? Dan ta dawo shi ne wani sabon zance kuma? Ko dama ba ta buƙatar dawowar ta gidan ne wai da har za ta bugo maka waya?" Da wani irin fuska na ga ya kallo ni, cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, ba na son zancen banza, haka kawai za ta dawo min gida ba tare da izini na ba. Me ta mayar da ni za ta kwaso kayanta ta dawo min gida haka nan?" Shiru ne kamar ba zan ce mai ƙala ba sai zuwa wasu 'yan mintuna na ce, "Amma gaskiya yayana ya kamata ka yi nazari kafin ka ɗauki wani mataki a kan zancen nan. Idan da ba ta son ka ba ta ra'ayin zama da kai ai da ba ta dawo ba. Don Allah don Annabi yaya ka kwantar da hankalinka ku fahimci juna da ita.
Don gaskiya wannan zancen al'amari ne babba wanda ke buƙatar nutsuwa da kwantar da hankali. Saboda akwai dubayya ta hanyoyi da dama da suka kama a duba. Hannu ya ɗaga min tare da ɗan kawar da kanshi gefe guda yana mai mayar da kanshi baya. Sai kuma na ga ya saka hannun shi ya shafo gashin kanshi har zuwa fuskar shi a hankali. Ya ce ba na son rainin wayo wallahi, wannan ai rashin sanin ciwon kai ne. Dariya ma zancen ya bani, magana kamar ba a kan Fatiman shi ba. Ina gyara kwanciya na ce iko. Ina gyara kwanciya na ce, ai ko don Aliyu da mahaifiyar shi za ka iya yi masa haƙuri ka bar su don Allah dai yaya. Wani irin kallon wannan bata san ciwon kanta ba yake min ba tare da ya ce uffam ba. Na ga ya miƙe tsaf zuwa hanyar fita daga ɗakin yana cewa ni zan tafi sai na dawo anjima. Na ce Allah ya kai mu, amma ba a yanke hukunci cikin fushi don Allah. Bai tanka min ba amma na san ya ji me na faɗa. Baki na taɓe na ce ai kun fi kusa kai da ita. Don haka ban ga abin da zai sa ni wahal da rayuwata ba a kan kishinku. Ba dan dai na san tun da shi mutum ne mai ra'ayin aure ko da ya rabu da Fatima wata ce zai ƙara jibgowa again. Tafiya yake yi yana tunanin wai ita wannan yarinyar ba ta da wayo ne ko kuwa? Ita ko ɗan irin kishin nan ma na mata ba ta gwadawa a kan kowace kishiyarta. Duk ta wani fita zancen kowa sai al'amarin gabanta take yi kawai. Wurin aikinsa ya koma, inda yana aiki yana tunanin yadda zai ƙara kora Fatima ta koma gida. Don yanzu ba ya buƙatar irin fitinarta a rayuwar shi sam. Zuciyar shi duk tana a cikin ruɗani don ya tabbatar auren shi da Fatima ƙaddara ce kawai da tausayi. Idan ya tuna da irin fitintunun da tashin hankalin da take haddasa mai a gida, da irin izgilin da take wa sauran matan shi tamkar ta fi su aji da class. Duk yana sane amma sai ya kawar da kai tamkar bai san da su ba. Ba don komai ba sai dai tana da iya nata ƙoƙarin wurin kyautata ma nashi rayuwar. Don tana ba shi kulawa iya yadda ya dace da kuma yadda yake buƙata daga mace. A gajiye ya shigo gidan don har ya manta da zancen dawowar Fatima da aka ce ta yi saboda aikin da ke gaban shi lokacin. Ya shiga gida su Aina da ‘'yar uwarta ne suka yi mai oyoyo uncle cikin jin daɗi da farin ciki. Rungume yaran ya zuwa jikin shi cikin so da ƙauna tare da ɗan sauke numfashinsa a hankali. Ya ɗan ɗago yaran daga jikin shi yana cewa har kun dawo ashe? Suka ce i Daddy. Da mamanmu ta ɗauke mu ta ba mamanmu ta ɗauke mu ta kai mu can gurin kaka ba muna cewa ta dawo da mu amma sai ta ƙi, ko school ba ma zuwa a can ɗin. Wani irin tausayin 'yan marayun yaran ne ya kama shi, ya ji yaran sun yi bala'in ba shi tausayi sosai a ranshi. Ɗan ƙara rungume sai yana cewa ku bari yanzu za ku dinga zuwa school insha Allahu. Daga inda take tsaye ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi don duk abin da ke faruwa tsakanin shi da yaran tana gani daga inda take laɓe. Salawatu wacce take zaune zaman jiran a zo a yi wa Fatima rashin mutunci, sai ga shi ta ga an rungume yaran Fatima har ana firar arziki da su. Ido buɗe cikin mamaki take kallon shi, don har ta kasa buɗe baki ta yi mai sannu da zuwa. Sam Salawatu ba ta so hakan ba, don ita so ta yi da ya shigo ya wa Fatima rashin mutunci, sai ta wulaƙanta sosai. Fat ɗin shi ya nufa da ɗan sassarfa har ya shiga ɗakin shi inda sai a lokacin ta kawar da ido daga gare shi. A cikin ƙutawa, Fatima ta saki labule tana cewa ‘yar iskar mata, ai kaɗan kika gani wallahi, don yadda na bar gidan nan sai kin bar shi kuma. Wanka ya shiga inda ya fito yana tsane ruwan jikin shi da ɗan ƙaramin towel ɗin shi. A sanyaye ta yi sallama a ɗakin inda ya ɗago kai ya ɗan dube ta kallo ɗaya ya kawar da kanshi daga kallonta. Har gaban shi ta ƙaraso inda ta kai gwiwarta har ƙasa a gaban shi. A cikin ladabi ta ce ina wuni yaya Bukar. Abin da ya tuna mai da baya kenan. Kalmar da take kiran shi a zamanin da suke soyayyar saurayi da budurwa a tsakaninsu. Wata ajiyar zuciya ya sauke gami da fesar da iska irin ta relief ɗin nan. Bakin gado ya koma ya zauna, ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta, tana inda ya bar ta a tsugune. Hawaye sai sintiri suke a fuskarta. Yayin da ya ƙara kallonta ya ga cikin jikinta har ya ɗan turo daga jikinta. Ta rame ta yi baƙi duk ta fita daga cikin hayyacinta, daga gani nadama duk ya bayyana a tare da ita. Hawaye har yanzu sintiri yake yi a fuskarta tana ɗan ƙoƙarin gogewa da haɓar hannunta. Wani bala'in tausayinta ne ya lulluɓe shi, ya san cewa yanzu ta yi nadama daga irin halayyarta. Muryar shi ta ji yana kiran sunanta yayin da kanta yake a ƙasa tana sharɓar kuka ya ce Fatima ki bar wannan kukan ki dakata mu yi magana da ke please. Ƙala ba ta ce mai ba sai ɗan kaiwa zaunen da ta yi daga inda take a tsugune da farko.
Kafin ya kai ga yin magana sai ga Salwatu ta faɗo ɗakin cikin wani irin taku tana taunar cingom ƙas-ƙas da ita. Sweet oga, abinci fa yana a tebur tun ɗazun, ga shi na ga baka sauko ba. Zan sauko yanzu insha Allahu idan na gama abin da nake yi. Maimakon ta fita sai ta ɗan tsaya rai a ɓace, ya juyo gurin da take tsaye ya ce ba ki ji ba ne ba? Na ji, ta ce a sanyaye, ta wuce buguzun-buguzun da ita rai a ɓace. Gabaki ɗayansu binta da kallo suka yi don kowa ya fahimci me take nufi da hakan da ta yi. Ya juya inda Fatima take a zaune a gurin mirror ɗin ɗakin nashi. Ya ce mata, yanzun dai ishara ta yi saura a gare ki. Don ko hakan da kike gani ya ishe ki ishara, ki gode wa Allah ki kuma gode wa 'yar uwarki Minatu. Don Minatu ce wacce tun kan na shigo gidan nan ta taushi zuciyata a kan zancenki. Don tun ina asibiti gurinta labarin dawowarki garin nan ya same ni. Irin yadda ta ga na ɗauki zafi ya sa ta kwantar min da zuciya da kalamai masu fahimtar da mutum. Wani irin kallon mamaki take mai, ashe ma wata ce har ta tausasa mai zuciyarshi a kan abin da take tunani kenan a zuciyarta. Ta ce cikin ɗan ɗago kai da wani irin murya mai rauni, ita Minatun dai da ba ta da haƙuri a kaina? Cikin ɗaga kai ya ce, ƙwarai da gaske. Ita Minatun ce dai ta baka haƙuri a kaina? Cikin ɗaga kai ya ce, ƙwarai da gaske. Wani irin murmushi ya mai sauti ya ce, kin ga Allah ya warware miki idan har kina da fasaha. Miƙewa yana cewa ni zan sauka ƙasa, za mu ƙarasa maganar zuwa gobe insha Allahu. Ya fara tafiya ta ce Yaya Aliyu bai san cewa mun dawo ba yau ɗin nan don ba mu faɗa wa kowa zancen dawowar mu ba. Cikin mamaki ya juyo yana kallon ta a cikin wani irin kallo ya ce, to ya za a yi ki zo ba da sanin 'yan gidanku ba? Idan suka ji cewa kina a nan zargin wani abu fa daga baya idan sun ji cewa kina nan. A hankali ta ɗago kai tana mai fuskantar shi a cikin muryar kuka ta ce saboda ba mu san irin karɓar da za ka yi mana ba ne a lokacin. Idan har za ka karɓe ni duk abin da za su faɗa ba zai dame ni ba muddin ina ɗakina zaune. Tausayi ne ta ƙara ba shi, wato so ne ya rufe mata ido har ta iya barin 'yan uwanta. Duk da ɗimbin wulaƙancin da ya mata na rashin zuwa duba ta tun bayan zuwanta gida, ga shi har da cikin shi ke tare da ita a jikinta. Amma duk bai sa ya tafi gurinta ya duba lafiyarta ba, ga shi yanzu ta kwaso jiki kuma again ta dawo gare shi. Wannan ma kawai ya isa ya yi haƙuri ya mayar da ita ɗakin da su ci gaba da zaman haƙuri a tsakaninsu. A hankali ta miƙe jiki ba ƙwari ta bi bayan mai gidan suka sauko tare daga sama. Wanda a lokacin duk Salawatu ta riga da ta cika ta yi fam kamar za ta fashe don takaici. Fatima ɗakin da ta nufa inda ta samu har yaranta sun ci abinci da na saka Ramatu ta kawo musu daga fat ɗina. Ta ƙara jin wani irin nauyi da ta sami yaran sun ci abinci har sun yi bacci a cikin daɗin rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.